A shirin lafiyarmu na wannan mako, masu maganin gargajiya a Najeriya suna neman gwamnati ta dama da su a yaƙi da annobar coronavirus. Za mu dubi a kai. Tsohuwar shugaban ƙasa Mauritius Amina Gurib Fakim ta yi tsokaci kan ƙalubale da kuma tasirin maganin gargajiya. Za mu kuma ji abin da al'umma ke cewa kan alfano da kuma lafiyar maganin gargajiyan. Daga ƙarshe za mu dubi akan matakan da ake ɗauka a ƙasar Tanzania kan ciwon sikila yayin da ake fama da annobar COVID-19. Kaɗan kenan daga cikin rahotanni da muke tafi da su a wannan shiri na lafiyarmu. Jama'a, salamu alaikum, sunana Alheri Grace Abdu. Mun ji daɗi da kuka kasance tare da mu a shirin. Ana amfani da maganin gargajiya a duk faɗin duniya tun shekaru aru-aru. An yi kiyasin cewa kimanin kashi 80 cikin 100 na al'ummar duniya suna dogaro ga maganin gargajiya wajen kula da lafiyarsu. Yayin da ƙasashen duniya suke ƙoƙarin komawa ayyukansu na yau da kullum bayan hana zirga-zirga na tsawon watanni sakamakon ɓarkewar cutar coronavirus ba tare da samun takamaiman maganin cutar ba, hankalin waɗansu ƙasashen Afirka ya koma kan amfani da maganin gargajiya. Sai dai a Najeriya, ɗaya daga cikin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki a Afirka, masu maganin gargajiya da dama suna cewa ba a ɗauki aikin nasu da muhimmanci ba. Ga rahoton da Haruna Shehu ya haɗa mana.
Ganin yadda har yanzu babu tabbataccen magani, sannan ake ci gaba da ɗage matakan kulle, akwai yiwuwar samun ƙaruwar coronavirus. Amma ƙasashen Afirka suna da wata hanyar ta dogaro, wato amfani da magungunan gargajiya. Ƙasashe da dama a nahiyar sun yi nisa sosai a ƙoƙarin samar da maganin gargajiya na warkar da cutar coronavirus, hakan kuma na yiwuwa ne bisa goyon bayan da suke samu daga gwamnatocinsu. Masu maganin gargajiya da dama a Najeriya sun ce rashin samun irin wannan goyon baya na gwamnati yana dankwafe su.
Idan muka lura da albarkan da Allah ya ma Najeriya, babu bishiyan da za a samu a Madagascar da za a rasa ta a Najeriya. Saboda muna da dubban itatuwa kuma muna da cibiyoyin bincike na dazuzzuka. To kaga idan muna da irin wannan bishiyoyin ya zama sirri, gwamnatin Najeriya, ita gwamnatin tarayya bata nemi masu wanda suka san bishiyan su zo ba. Kaga babu yadda za a gwamnatin tarayya ta je waje ta ɗebo maganin gargajiya, mu kuma mu ji daɗi. Ya kamata da an nemi shawarwarin mu.
Masu maganin gargajiya a Najeriya dai sun ce akwai dubban bishiyoyi na magani a ƙasar da za su iya warkar da cutar ta coronavirus. Amma gwamnati ba ta ɗauki tayin da suka yi na taimakawa da muhimmanci ba. Usman ya faɗi dalilin da ya sa yake gani ya kamata gwamnati ta haɗa da su wajen warkar da masu fama da coronavirus a ƙasar.
Da aka samu mai COVID ana amfani da ventilators ne. To mu a maganin da za mu bayar, za mu yi amfani ne da maganin da zai buɗe huhu, majina ta fita, ba zai zama dry cough ba. Idan bai zama dry cough ba, duka mutumin da yake da wannan zai zama cewa ba a ma bukatan aka je mishi jinya sai an ajiye mishi ventilator. A'a, kawai daga ya sha maganin, maganin zai taimaka masa wajen samun majinar da zai numfashi da ita.
Hukumomin lafiya a Najeriya dai sun ce an buƙaci duk masu maganin gargajiya da suke ikirarin suna da maganin coronavirus da su gabatar da maganin nasu a hukumance domin bincike akan ingancin shi. Amma da yawansu ba su yi hakan ba har yanzu.
Dole in za su ce suna da maganin gargajiya, suna so jama'a su sha, suna cewa gwamnati ta saurari maganin ta ba al'umma. To dole sai kwa faɗi me ke cikin maganin, saboda su masu wanda za su yi bincike, wanda muke ce regulatory agencies, za a tabbatar a san cewa wannan zai kawo illa ko ba zai kawo illa ba. Sai ki ga yawancin su ba sa nema su faɗa abin da ke ciki. To ya za ka ce a ba jama'a maganin ka baka so ka bi doka?
Alƙaluma na gwamnati dai sun nuna mutane fiye da 17,000 ne suka kamu da cutar ta coronavirus a Najeriya kawo yanzu. Duk da cewa adadin a Najeriya ba shi da yawa sosai, hakan dai yana nuni ne ga buƙatar da ke akwai na hukumomi su baiwa masu maganin gargajiya haɗin kai da suke buƙata, ta yadda Najeriya za ta zama mai bayar da taimako ga wasu ƙasashe a maimakon ta ci gaba da zama mai buƙatar taimako daga takwarorinta na Afirka. Haruna Shehu Mararraban Jos, VOA Hausa.
Jami'an kiwon lafiya a Najeriya sun ce an umarci masu maganin gargajiya da ke kirarin cewa suna da maganin cutar coronavirus su bi matakan da hukuma ta shimfiɗa na tantance sahihancin maganin. Jami'an suka ƙara da cewa kawo yanzu masu maganin gargajiya da dama ba su bi waɗannan matakai ba.
Amina Gurib Fakim, tsohuwar shugaban ƙasar Mauritius, ƙwararren jami'ar kimiyya ce da aikinta ya haɗa da tara bayanai akan tsirai da kuma amfaninsu. Ta bayyana tasiri da kuma ƙalubale da ya shafi maganin gargajiya.
Bari mu taɓo batun abin da kika fi sha'awa, wato zaƙulo tsirrai don gano magunguna. Gaya mana wannan abin sha'awa naki. Me yasa yake da muhimmanci ne a waiwayi magungunan Afirka, musamman ma a wannan yanayi da muke fuskanta? Idan muka yi la'akari da abin da ke faruwa a ƙasar Madagascar da maganin COVID-19 daga ganyen Artemisia, wace rawa Afirka za ta taka ko tsirran Afirka za su taka a fannin samar da magunguna, musamman ma na COVID-19?
Up until 1945, the Second World
Kun san har izuwa shekara 1945, lokacin Yaƙin Duniya na Biyu, a duk faɗin duniya ana ba mu magungunan gargajiya ne. Abin da ya sa na ambaci nasarar 1945 shine a lokacin ana samar da maganin rigakafi da aka fara da maganin penicillin. Tun daga wannan lokaci muka koma amfani da magunguna na bature. To me zai faru? Sai aka ture magungunan na tsirrai gefe guda. Aka mai da hankali kan amfani da magunguna na sarrafawa na ƙwayoyin rigakafi. Yanzu kuma su masana kimiyya da suka bullo da magungunan na zamani dole suka koma asali su zaƙulo ƙwaya ɗaya. Yanzu idan aka duba duniya baki ɗaya, za a ce ƙasashe masu tasowa sun ba da gudummawa sosai a wannan fanni na samar da magunguna, amma Afirka na baya sosai. Na danganta hakan ne ga dalilai biyu. Dalili na farko shine kome da ake yi ba a yi a rubuce, ba mu rubuta ilimin magungunan gargajiya ko kuma koyarwa da aka yi. Idan wani babba ya rasu, sai ka ga an yi asarar wannan ilimin tunda ba a rubuta ba. Yanzu bari mu dawo batun ganyen artemisinin. A shekara ta 2003 da aka samu ɓullar cutar numfashi ta SARS, an rubuta a bayanan cewa a samu magani daga artemisinin don magance SARS, kuma SARS ɗin nan corona ne. Sai kuma yanzu mun sake samun wata ƙwayar corona. Saboda haka, ina tunanin lalle akwai wani abu a wannan artemisia da yake samar da sinadarin artemisinin wanda ake samu a Madagascar da ke samar da maslaha. Amma ba mu sani ba saboda ana kan gudanar da bincike akan COVID CVO kamar yadda shugaban ƙasar ya ce. Yana da muhimmanci mu kare tsirrai da muke da su daban-daban tare da dukkan ilimin da ke tattare da su. Wannan yana daga cikin aikina na mai bincike.
To mun tambaye ku, akwai wani maganin gargajiya da ake amfani da shi tsakanin al'ummar ku ko ƙasar ku da aka san yana maganin wata cuta? Ga abin da waɗansu ku ke cewa.
Sakonmu na farko ya fito daga Sani Muhammad da ya ce muradun akwai a nan Zaria rai ɗore. Sai kuma saƙon Muhammad Ibrahim Galadima Unguru ya ce karamfani yana maganin shuga. Sai kuma saƙon Yusuf Suleiman ya ce sosai kuwa, a nan Kaduna akwai nimtri, krai dore, sassaƙen bagaruwa da 'ya'yanta, ganyen mangoro, 'ya'yan gwaiba, bini da zugu da kuma sauran. Sai kuma saƙon Ibrahim Ango Busha ya ce layin akwai gasu a rarrabi, gasu tafshiya a Jos, suna maganin basir da sauransu.
Ƙwararru sun ce tazargade da ake kira artemisinin da Turanci, wanda ake amfani da shi wajen maganin cutar zazzaɓin cizon sauro, ya ceci rayukan miliyoyin mutane a faɗin duniya. Tazargade shine babban sinadarin da ake amfani da shi wajen haɗa maganin gargajiya da ƙasar Madagascar take kira COVID Organics. Wannan tsiron yana ƙara ɗaukar hankalin ƙasashen Afirka da suka haɗa da masu bincike.
Daga Madagascar zuwa Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo har zuwa Afirka ta Kudu, Artemisia ganye ne wanda ya kawo kyakkyawan fata ga nahiyar baki ɗaya. Ana ci gaba da binciken shi don gano amfaninsa game da kariya daga cututtuka daban-daban. Ana amfani da shi don magance zazzaɓin cizon sauro a wasu ƙasashen Afirka. Artemisia ya fara samun karɓuwa a duniya ne bayan ƙirƙiro COVID Organics, wato wani ganyen shayi wanda shugaban Madagascar Andry Rajoelina ya yi ikirarin yana taimakawa mutane lokacin murmurewa daga cutar COVID-19. Abin mamaki ga wannan ganye na Artemisia shine ana nomansa da yawa, inda har a ɗakin gwaje-gwaje na Afirka ta Kudu masu bincike sun fara gano wasu ire-irensa.
Artemisia afra shi ne sunan kimiyya na wani ganyen Afirka da aka fi sani da wormwood. Shi ma an sa ido a kansa saboda an san shi a matsayin tsirai na maganin gargajiya. Don haka an san shi sosai a cikin al'ummomin Afirka. Yana da tabbacin rigakafi ga yawancin cututtuka. Duk da yake masu magungunan gargajiya sun san wannan ganye, amma duk da haka Artemisia na buƙatar gwaji. Ko da yake masu bincike suna tsammanin lokaci guda buƙatarsa za ta ƙaru.
An interest because
Akwai yawan waɗanda suka sa ido a kansa saboda da zarar an buga sakamako da kuma tabbatar da cewa da kuma tabbatar da cewa Artemisia na iya warkar da COVID-19, dole ne a yi nomansa sosai.
Akwai yawan waɗanda suka sa ido a kansa saboda da zarar an buga sakamako Artemisia na iya warkar da COVID-19.
The propagation of the Artemisia at a larger scale.
Har yanzu muna Tanzania. Zahura Hassan tana ƙoƙarin kare ɗanta yayin wannan annobar. An haifi ɗan Zahura mai shekaru 5 da ake kira Hayan Hamu da ciwon sikila, wata matsala da take sa garkuwar jikin mutum ta rauni. Wannan ya jefa Hayan Mahmud cikin haɗarin kamuwa da COVID-19. Ga rahoton da Yuna Lee da Amy Cat suka haɗa mana.
Alizaliwa mzima kama watoto wengine. Alipofikisha miezi 5
Tun yana wata 5 ya fara nuna alamun ciwon sikila.
alianzisha dalili za mwanzo ambayo watoto wengine wa sickle cell
Kamar sauran yara, yatsunsa da mahaɗar yatsun suna kumbura, yana sauyawa saboda kumburin yana nunawa a dukkan ɓangarorin.
alikuwa anavimba vidole, kuuma kwenye joints, akivimba hapa sasa inategemea ile crisis, kama imetokea upande huu basi atavimba huku, kama imetokea upande huu atavimba huku.
Na tuna a lokacin da yake shekara 5, ya yi wata rashin lafiya mai tsanani, jikin shi na ciwo idan aka taɓa shi.
Nakumbuka alikuwa na mwaka mmoja na miezi kama 8 hivi, kama sio 6, 7, 8 hapo sikumbuki, ila nadhani 8.
Likitan shi ya damu saboda ya gwada duka hanyoyi amma hanyan bai samu sauƙi ba.
Aliugua sana, yaani popote utakapomgusa anauma.
Sai na fara addu'a,
Daktari alikuwa anamtibia alinizoea kwamba akija hospitali akamtibia siku 2, walau mtu anatabasamu, anaonyesha nafuu.
"Ya Allah ka sawwaƙe wa ɗana ciwon da yake ji kafin ka ɗauke shi." Abin da na faɗi ke nan, na ci gaba da kallonsa.
Nikamwambia Mungu, kama ndo wakati ambao unataka kumchukua mwanangu, basi naomba umchukue katika kumuondolea maumivu. Hivyo tu nikaongea hivyo.
Ciwon sikila cutar jini ce da ke haddasa ƙarancin garkuwar jiki. Kimanin yara 305,800 ake haifa da cutar a kowace shekara, kashi 75 cikin 100 na nahiyar Afirka. Akan yi mashi allurar rigakafin mura a lokacin da yake zuwa makaranta saboda yanayi.
Kwa mimi kabla hata hawajafunga shule tayari mi nilishapanga kwamba ataacha kwenda shule mpaka korona itakapoisha.
Na haramta masa fita waje tun da annobar cutar coronavirus ta ɓarke. Waɗanda suke fama da ciwon sikila na da lalurar zuciya da huhu. Wannan ya sa masu fama da ciwon sikila za su iya fuskantar hatsari idan suka kamu da coronavirus. Saboda ƙarancin shirye-shiryen kiwon lafiya.
Kwa hiyo imeaffect kwa kiasi kikubwa sana tu, wala yani kama ni asilimia tunaweza tukasema zaidi ya 80.
Ya zuwa kashi 90 cikin 100 na yara masu sikila ba sa kaiwa shekaru 18 a nahiyar Afirka.
Kwa mimi kama mimi mwenye mtoto mwenye sickle kwanza sitaki kufikiria mtoto wangu japo tunaamini binadamu wote tutakwenda na watakuja wengine, ila sitaki kuamini kwamba hataishi Mungu alivyompangia kwa sababu ya sickle cell.
Nakan shiga mawuyacin hali, musamman idan na yi tunanin ko za a iya kula da shi idan har an killace shi saboda ya kamu da cutar coronavirus. Nakan yi tunanin keɓe kanmu, ni da ɗana daga al'umma har sai zuwa ƙarshen wannan annobar.
Kama Mungu amempangia ataenda, basi ataenda kwa shida yoyote, sio lazima iwe sickle cell.
Na dogara da kaina, ina sayar da lemu a wata jami'a da ke nan kusa, amma an rufe saboda annobar coronavirus.
Na kama ataenda vyovyote vile, njia atakayokuwa amepangiwa, sio kwa lazima iwe sickle cell. Kwa mimi sifikirii kwamba huyu miaka fulani atapotea kwa ajili ya ugonjwa.
Kasuwanci ya tsaya, kuma hakan ya shafi kashi 90 cikin 100 na kuɗaɗen da nake samu.
Mimi naamini nitaishi naye, nitamwezesha, nitapata wajukuu, hata wajukuu mimi naamini nitapata.
Ina ƙoƙarin kare ɗana a wannan lokacin. Dukanmu za mu mutu wata rana, amma ba na so na yi imani zai mutu ne saboda cutar sikila. Ina sa ran zai rayu har ya yi aure ya ga jikokinsa.
To idan ana son labarai da ɗumi su ko kuma ƙarin haske kan cutar coronavirus, sai a garzaya shafinmu na intanet voahausa.com. Kuna kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a Alheri. Shirin namu kenan a yau, sai mun sake saduwa. Kada a manta a riƙa wanke hannuwa akai-akai, a zauna lafiya, a kuma riƙa kula da lafiya a kowace rana.